Madina Foundation for Da'awa and Ta'alim da ke birnin Kebbi, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Kabiru Umar Wasagu, ta gudanar da bikin rufe daurar ilimin ƙira'a tare da baiwa ɗalibai 60 ijaza bayan sun kammala karatun Alƙur'ani da ruwayoyi daban-daban. Taron ya samu halartar malamai, ɗalibai da wakilan makarantun Islamiyya daga sassa daban-daban na jihar Kebbi domin shaida wannan gagarumar nasara. Daga cikin makarantun da suka halarta akwai Fatahur Rahman, Kebbi Con, Hizbur Rahim, Malja'u Sunna da makarantar Islamiyya da ke Afusta da ke Aleru da sauran makarantu. Jimillar mahalarta daurar ta haɗa da mata 137 da maza 40 daga makarantu daban-daban, inda aka gudanar da karatun ƙira'a cikin tsari da ƙwarewa. A jawabinsa yayin rufe taron, Sheikh Kabiru Umar Wasagu ya bayyana matuƙar farin cikinsa kan ƙwazo, jajircewa da fahimtar ɗalibai da suka nuna wajen neman ilimin Alƙur'ani.
Kuka ji bayanai sun gudana a wurin rufewa, wato an samu ɗalibai daga jihohi daban-daban, an samu daga jihar Sokoto, daga jihar Niger, daga jihar Katsina, daga jihar Kwara, daga jihar Osun, daga jihar wato abin nan Zamfara, to uwa uba ma mu nan jihar Kebbi. Ɗalibai sun taru fiye da yadda ake tunani, kuma sun yi rawar gani wurin sauraren wannan daura da aka ainihin gabatar a cikin waɗannan kwanaki guda 4. Littafin da aka wato yi karatu a cikinsa, Tashilul Amri, an karance shi wato gaban kowa, sannan kuma an fassara, an yi bayanai, kuma an ɗabbaka aiki. Kowa da kowa ya tashi cikin farin ciki da nishaɗi.
Ya kuma yi bayani kan muhimmancin ijaza da ruwayoyi daban-daban wajen tabbatar da ingancin karatun Alƙur'ani.
To, bambancin shahada da ijaza, ita shahada ita ce certificate ɗin attendance. Wato duk wanda ya halarci program ya ƙare, ya cancanci a bashi wato certificate na ainihin halarta. Amma ita ijaza, wato ita ijaza isnadi ne, ma'ana wata certificate ce wadda take wato shaidar mutum ya ƙure da karatu tun daga malaminsa har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi malamin nasa ya yi karatu wurin wani malami ƙwararre, shi ma ya yi karatu wurin malami ƙwararre, har ta kai ga sahabbai, har ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ya samu ya cancanci karɓar wannan shahada ko kuma wannan ijaza, babu shakka ya goge kuma ya cancanci a kira shi gwani a wannan ruwayat da ya yi ko kuma a wa'annan ruwayoyin da ya ainihin karanta tare da ainihin ingantacciyar wato shaida. Kuma wannan mun samu asalinsa ne daga masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kaddari na ya karatu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan jami'ar Madina a gaban wato manyan manyan malamai Larabawa, har suka bani wannan wato isnadi ko kuma mu ce ijaza, wadda ainihin silsila ce ta tantance karatu da kuma tabbatar da ingancinsa har zuwa ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma suka aminta cewa duk wanda ya karanta ya cika wannan sharuɗa, to sun wakilta ni in ainihin bashi wannan.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka amfana da daurar sun nuna godiyarsu ga malamai da masu shirye shirin, tare da bayyana cewa ilimi shine ginshiƙin ci gaban matasa da al'umma baki ɗaya. Sun kuma yi kira ga waɗanda suka samu ijaza da sauran ɗalibai da su kasance jakadu na gari wajen yaɗa addinin Musulunci tare da ci gaba da neman ilimi domin amfanin kansu da al'umma.
Za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare mu da halartar wannan daura, aka yi aka gama lafiya. Ina jan hankali ga 'yan uwana da su ɗauki wannan karatun da muhimmanci, su ɗabbaƙa shi ko bayan wannan wurin, domin zai amfane su a rayuwarsu nan gaba.
Mutum ɗin ba irin su Shatibiya, Tayyiba, Durra da kuma wayannan riwayoyin. To a matsayin ka na alarama zai zama dai kai ordinary alarama haki, kuma ba za ka gane wannan ba sai in wani abu ya taso. Ina jawo hankali ga 'yan uwana ɗalibai da su ƙara mai da himma, su ƙara kusantar ire-iren wayannan malaman saboda samun fa'idoji da kuma sanin ma'anoni da ilmomin Alƙur'ani mai girma wayanda suke ƙunshe cikin wayannan.
Bayan kammala taron, Sheikh Kabiru Umar Wasagu ya jagoranci rabon takardun shaidar kammala daurar ga ɗaliban da suka yi nasara da kuma wakilan makarantun Islamiyya da suka halarta. A ƙarshe ya gode wa baƙi da mahalarta taron bisa goyon baya da halarta bikin, sannan ya ƙarfafa wa matasa gwiwa da su ci gaba da neman ilimi a kowane lokaci, yana mai jaddada cewa ilimi shine hasken rayuwar al'umma kuma ginshiƙin ci gabanta. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.